Wasu gungun 'yan Kwankwasiyya sun fito zanga-zangar lumana kan cewar babu yadda za a yi su yadda a karɓi mulki a hannun Abba Kabir Yusuf a bawa wanda ba shi ne ya ci zaɓe ba. Fitowar tasu ke da wuya jagoran nasu, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kira su ya musu magana kan cewar su kwantar da hankalinsu, babu wani abu da zai faru, sakamakon suna da yaƙinin cewa su ne za su yi nasara a kotun ƙoli. Wannan lamari ya auku ne a safiyar yau Juma'a 12 ga watan Janairun shekarar 2024, yayin da saura 'yan lokuta kaɗan ne ya rage kotun ƙoli ta zartar da hukunci a kan shari'ar gwamnan jihar Kano. Shi ne waɗannan gungun mutane suka fito domin zanga-zangar lumana ba tare da tada hankulan al'umma ba. Amma dai shugaban nasu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce su kwantar da hankulansu su koma gidansu domin su yi biyayya ga doka, saboda kar a tada hankulan al'umma, kuma suna da yaƙinin cewar su ne za su yi nasara a zaman kotun da za a gabatar a nan da anjima. Kana shugaban nasu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya musu gargaɗi da cewar idan mulki ya ƙara dawowa hannunsu an tabbatar da gaskiyarsu, to su yi celebration ɗinsu a hankali ba tare da sun cutar da al'ummar jihar Kano ba. Ya yi kira a gare su da su yi murnarsu a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, sakamakon kar su tada hankalin kowane ɗan adam da ke cikin jihar Kano, saboda yau Juma'a babbar rana ce kuma kowa zai tafi masallatan Juma'a. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan rahotannin da suke faruwa a safiyar yau gami da shari'ar da ke tunkarar waɗannan gwamnoni guda biyu, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mai neman kujerar gwamnan, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu domin jin zafafan labaran da za su wakana a dukkan wannan shari'a da ke gabata. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu domin jin hukuncin kotun ƙoli nan da anjima kaɗan ba tare da baku batu na ƙarya ba. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.